Kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci dai shirin ne da yake tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, musamman ma sahin da ya shafi ɓangaren dimokuraɗiyyar ƙasa, don sanin irin halin da ake ciki akan sha'anin harkar siyasar Najeriya da ma nahiyar Afirka har ma da duniya baki ɗaya. Da yau a cikin shirin na Rigar 'Yancin kuwa, wanda ni Aminu Ɗahiru zan jagoranta, inda a yau bakon namu shine Murtala Muhammad Gamji, wanda shine shugaban ƙungiyar matasa ta Najeriya, kuma yanzu haka shine shugaban ƙungiyar dattawa na matasa na arewacin Najeriya, kuma wanda jigo ne a jam'iyyar APC, kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum, kuma mutum ne wanda ya saba gwagwarmaya akan al'amuran da ya shafi ƙungiyoyi da kuma gwagwarmayar tabbatar da 'yancin al'ummar ƙasa, wanda yau zai kasance tare da mu a cikin shirin na Rigar 'Yanci. Kuma za mu duba batutuwa da dama da ya shafi wato halin da arewacin Najeriya yake ciki da kuma su kansa matasa, har ma da irin dambarwar siyasar 2027 da ke tafe, wanda ake ganin cewa nan da ɗan lokaci kaɗan za a shiga cikin tsindin cikin harkokin siyasar ƙasa. To za mu ji ya dambarwa za ta kasance, sannan kuma meye matsayar su kansu matasa da kuma arewacin Najeriya a zaɓen 2027 da ke tafe, musamman a daidai wannan lokacin da ake ta ƙorafe-ƙorafe da yawa. Da yawa wasu 'yan arewa suna ganin kamar an bar yankin arewa a baya akan al'amuran da ya shafi ribar demokuraɗiyya da kuma irin matsayi, wato a matsayi na siyasa da kuma al'amura na ci gaban ƙasa, da kuma al'amura dama da ya shafi batutuwan da ya kamata a ce an ba da ƙarfi domin ci gaban Najeriya. To, Comrade Murtala, barka da kasance tare da mu a wannan shiri na Rigar 'Yanci.
Assalamu alaikum, barkan ku dai.
To, Comrade, bari mu duba batun abin da ya shafi ta wannan dambarwa da ake gani za ta yanayi da ake ganin ta 2027 kamar tana iya shan bamban da irin abubuwan da aka saba gani a baya. Inda wasu na ganin cewa jam'iyya mai mulki da ƙarfinta, sannan kuma za ta iya fuskantar jam'iyya adawa mai ƙarfi. Wanda ke kuma wannan ya zo a daidai lokacin da yawa wasu 'yan Najeriya suke kokawa, suna ganin ita kanta wannan gwamnatin kamar ba ta tafiya akan turbar da ya kamata. Sakamakon irin matsaloli da ake ci gaba da fuskanta, irin talauci da kuma wato matsalolin tsaro da dai sauransu. To da farko bari mu kallaci su kan ita kan shi arewacin Najeriya ɗin, musamman da yake ganin cewa ta wani ɓangare kamar ba a yi da shi 100%. Shin menene naka tunanin?
To, alhamdulillahi, kamar da ka faɗa na farko, za a yi wani irin siyasa da ba taɓa yi ba, domin su opposition na yanzu ko kuma 'yan adawa na yanzu ba irin na da ba ne. Hakan nan musamman irin shugaban ƙasa na yanzu ba irin shugaban ƙasa na da ba ne. Shugaban ƙasa ne da tun tashinsa ya yi senator, ya yi gwamna na ba wai dai na soja ba. An zaɓe shi a senator, an zaɓe shi a gwamna. Kuma ɗan siyasa ne na ciki da waje, ba kawai ya zo ne ya shige ta kaman su shugaban ƙasa marigayi, Allah ji kanshi da rahama, su Buhari da sauransu, ko kuma Jonathan. Ba irin shi ba ne wannan, wanda ya fara ne tun daga farko har ƙarshe har zuwa yanzu. So vice versa, shi shugaban ƙasa ɗin ba kanwan lasa ba ne. Hakan nan opposition da data zo ma, su Atiku, su Obi, su El Rufai da sauransu, su ma ba kanwan lasa ba ne. So wannan abu ne da ya rage matalakawa. Sai mu duba mu gani, to ina ne za mu yi? Don yanzu mu muna faɗa ne gaskiya, ba lokaci ne da ka zo don ra'ayi kawai kana bin mutum baka san abin da yasa kake bin shi ba. Ka bi mutumin da yake son ka, ka bi mutumin da in ya faɗa yana yi, ka bi mutumin da shi mutane ina da record na cewa idan ya haka yana yi, idan ya faɗa abu yana yi, kuma muna gani a ƙasa. Ba kawai talakawa da zo kawai domin party, a APC, a ADC, a PDP, a me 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 APGA, kawai blindly ake bi ido rufe. Ba lokacin ba ne yanzu. Lokaci ne da talakawan Najeriya, musamman mu na arewa, za mu bi mutumin da yake son mu, mutumin da kuma mun tabbata cewa idan ya yi zai mana, daga kan kansilanmu zuwa House of Assembly namu, chairman local government, House of Reps, senator, zuwa gwamnoni, because wayannan mutane da na ƙirga maka sun fi kusa da shi shugaban ƙasa.
Idan wa'innan mutane ka zaɓa mutanen ƙwarai, ko shugaban ƙasa ya so ko ya ƙi, dole maka. Because kai a matsayinka na talaka ba ka da baki, ba ka da hanya, ba ka da hurumi, ba ka da ƙarfi da daka je wajen shugaban ƙasa. Amma wa'innan mutanen, daga senator, chairman House of Assembly, House of Reps, zuwa senator, zuwa gwamna, in ka zaɓa wa'innan mutane na ƙwarai, to su da su kai maka duk inda kuke so. So duk wani kuka, duk wani talauci da ake yi, daga kan wa'innan mutane ne. Shi shugaban ƙasa ina center ne, duk abin da wayannan mutanen suka kawo shine zai musu. So hasalin matsalolinmu, based on research da muka yi, da irin bincike da zaman da irin biye-biye da muka yi da karance-karance, matsalolinmu ai a Najeriya ba daga kan shugaban ƙasa ba ne, daga kan gwamna ne, daga kan senator, daga kan House of Reps, daga kan har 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 zuwa ƙasa. Amma idan gwamnan ka yana da kyau, idan gwamnan ka yana tausayin ka, ai dole president ma ya ji tausayin ka. Amma gwamnan ku bai damu da ku ba, so haka president ma, don shi ba zai zo hanya ba, zai zo state naku ya kai sati ɗaya ba, har ya zo ya kwana ne ya tafi. Gwamna ne ke tare da ku, senator ne ke tare da ku, House of Reps ne ke tare da ku, House of Assembly zuwa local government su suke tare da ku. Amma kaga yawancin gwamnoninmu, musamman na arewa, ba su inda suke hutawa, ba inda suke kwana sai Abuja, daga Abuja sai Dubai, sai America. Daga da kyar da aka ga gwamna ya kai sati 2 a garin a state nashi. So ya za a yi a samu cin gaba? Kuma in ka duba irin kuɗi da ake ba ma gwamnoni a wannan mulkin ɗin, ba taɓa ba su ba a history Najeriya.
To amma kuma suna ganin duk da irin wannan kuɗaɗen da ake ci ana ba gwamnoni, kamar kuɗaɗen ba sa zuwa yadda ya kamata, domin 'yan Najeriya da yawa ba su gani a ƙasa ba. Shi yasa da suka yaba shugaban ƙasa akan maganar wato ba da abin nan baiwa ƙananan hukumomi cin gashin kansu. An yaba shugaban ƙasa an tafi akan wannan al'amari. To amma kuma har yanzu shugaban ƙasan kamar ya gaza wurin sa ido domin tabbatar da cewa wayannan kuɗaɗen suna zuwa ga ƙananan hukumomi. Wani kuma suna ganin cewa yana ɗaya cikin abubuwan da ya sa har yanzu da kuɗaɗen da ake ba jihohi ba a ganin ayyukan a ƙasa.
Wannan shi ina daga cikin abin da ya sa muka ce mu matsalar Najeriya fa gwamnoni ne. Su suka intimidating shugaban ƙasa marigayi Buhari, suka bashi tsoro akan kare in ba ka ba da Buhari ya 'yantar da ba da ma local government kuɗi. Amma idan local government suna yin gutter, suna so motoci, ana gina asibiti, ana yi kamar da da muna yara, da aka ga ciyaman na local government ana cika a gidan shi kullum. Amma yanzu ciyaman za ka ga ba wani ciyaman da zai tashi maka bayan ya biya salary kuɗin wata ya rage maka da miliyan 5 da ƙyar. Kamar na wajajenmu ma za ka ga ciyaman 500,000 mai na gagaransa in ya gama biyan komai. So su gwamnoni ɗin ne suke blocking wannan, ai sun kai federal government kotu. Amma wannan shugaban ƙasan zai yi komai, kasan ana bi step by step ne. In Allah da za yi, domin matsalan abin gaskiya, abin da ka faɗi shine ba ma local government, shugabannin ƙananan hukumomi 'yanci, kuɗinsu ya dinga shiga direct. So that idan abu ma ba su yi ba, EFCC za ta dealing da su ne, ba gwamna ba. Domin duk abin da na sha ne ko mai irin albazaranci da gwamnoni suke, ai da kuɗin talakawa ne. Kamar state namu da da ake ba su miliyan 4, to yanzu biliyon 14 ne, ana tripling kowane wata fa, ban da other source da gwamnati take ba su. Wani source ɗin kuma da aka ga kowane sati ne, kowane wata ne and other things. Amma da aka ga ba abin da gwamna yake yi da shi, babu komai, ban da masu yin overhead bridge ne ko menene, irin gadoji. Amma da aka ga ba asibiti, ba makaranta, ba hanya, ba ɗin yayi yawa. So shi ma idan ka ga state da ce local government suna samun kuɗinsu inda ya dace, da za ka ga local government idan irin abubuwan insecurity nan ya tashi, da gwamna ɗin zai kashe abin miliyan 4 ne. Gwamna in, sorry, idan ciyaman zai kashe abin miliyan 4 ne an sorting security na ƙasa, to ina ga maka ko abin 400,000 ne ciyaman ba zai iya ba. Kamar irin su Katsina, Niger, Zamfara, kai duk wani state, Taraba, Kano, Sokoto gabaki ɗaya, sai ciyaman ya kira commissioner of local government, commissioner of local government ya kira perm sec ko kuma dai sakataren gwamnati kafin a kira gwamna. Kafin nan 'yan ta'adda sun ci abin da suke ci sun tafi.
Shi sa kake kama abin da ya faru a Kaduna kwanaki, ai an sanar da ciyaman din, amma kafin ya same gwamna, gwamna yana nan yana bacci, na kawai suna nan suna shan shagalin su da wani. Kafin ya sani an kwashe mutane a church gabaki ɗaya, kafin ya sani an kashe mutane a masallaci. Ciyaman kuma bai da capacity, ban da shi ma ya shiga cikin tawaga kawai ana "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." In dai Krista ne kuma ana "Oh Jesus, in the name of Jesus, how do we do?" Kafin amma da ina da wannan capacity, da ya empowering yan banga, ya empowering civil defense, da ya empowering police da army, a shiga a je a yi abin da za yi, a rage ma mutanen nan ƙarfi. So gaskiya in aka sorting problem na local government, wallahi ta'addanci ma da irin yawan tafiya cirani zai ragu. Don yanzu idan kana samun, kana dan contract naka, kana samun 400,000, 200,000 a state, a local government, me zai kawo ka Abuja ka zo ka zo na inda ma da kyar da ka samu? To gaskiya idan da supporting wannan abun, a ce an ba ma full, an ba ma local government, an ba ma ƙaramin hukuma ƙarfi, yancin cin kashin kansu, wallahi tallahi insecurity mu zai ragu, wani talaucin mu zai ragu, irin fake fake malamai da fake fake pastoci da karuwanci da waɗansu dabanci ma zai ragu.
local
Mutum ya shiga ya je ya kashe mutum har rai shida, wai ba sani ba, san da ya gama ya ci ya tafi tukun. Da ce local government din tana da ƙarfi, da kansilan ward din ma yana da ƙarfi. Kansilan ward din yana da ƙarfi, shi ma yana da other coordinators nasu har polling unit. Da zara kawai za a kira local government chairman, an nalin wajen. So idan ba yi haka ba, gwamnoninmu ba za su taɓa ɗaga mana hanya ba. So muna kira ga shugaban ƙasa da sauran al'umma da masu yin abu a sani, masu ba ma shugaban ƙasa shawara ta gefen tsaro, kamar su Malam Nuhu Ribadu da Minister of Defense da sauransu, da ma har da manyan malamanmu. Dole ne mu zo mu haɗu, kamar da malamanmu Supreme Council suke magana akan a canja a gyara. Ya kamata irin wannan abun a zo a haɗa kai da Krista da Musulmai, a zo a tsaya kan wannan local government autonomy. Wallahi a gwada shi zuwa wata 6 a ga irin canjin da za samu a Najeriya.
To idan muka ɗauki yanayin kamar ci gaba ga arewacin Najeriya, sau tari wasu masana da yawa suna ganin kamar idan duk da irin shugabanci da aka daɗe ana yi a arewacin Najeriya, wasu shugabanni an sami shugabanni da yawa sun fita, kuma yankin ya riƙe shugabanci sosai, amma sai ake ganin kamar irin ci gaban da aka samu a arewa kamar abin takaici ne. Ba a samu ci gaban da ya kamata a ce arewa ta riƙe wannan matsayi, kuma a yanzu haka a ce arewa take cikin wannan yanayi ba. Bisa naka nazarin da kai, kana ganin me yasa arewa take koma baya fiye da sauran ɓangarori har yanzu?
Eh, gaskiya son zuciya ne da tumasanci da cin amana da kuma yaudara. Mu 'yan arewa mu muke yaudaran kanmu, kamar da Malam Aminu Kano kakanmu ya faɗi, muna da tumasanci sosai. Abin da ba mu gada ba mun zo mun koye shi mun fi kowa, shine cin amana da corruption ya injecting namu. Dama hope da muke cewa zamanin Sardauna zai dawo, zamanin Murtala Muhammad zai dawo, da lokacin Babangida, lokacin da zaka gani ko ina a arewacin Najeriya ana yin arziki, babu wani bambancin addini, kowa ya bambancin din shine kowa ya riƙe nashi, ya yi nashi addini. Amma kaga zuwan Baba Buhari ya zo, muna da hope cewa za a yi, amma mutanen da suka zagaye Baba Buhari sai ya zama burgu ne za mu kira su, ko bera ne ko menene haka, su suka zo suka disappointing. Kuma Baba Buhari ya haɗu da shekaru da kuma ciwo. Allah ji kanshi da rahama. So cabinet nashi wanda Baba Buhari ya ɗauko, wanda ya believing da su da 'yan wanshi da sauran abokan siyasa, su ne suka rusa Najeriya, su ne suka rusa Arewa. Mutanen da ya kamata su ne su gina, wai har yanzu ana kame-kame a hanya Abuja to Kano. Har yanzu ba mu da rail da ake haɗa maka daga Kaduna, daga nan Abuja ka je Kano zuwa Maiduguri, ba mu da shi. Har yanzu ba hanya daga Zaria zuwa Sokoto, ba mu da shi. Har yanzu ba hanya daga nan zuwa Jos, zuwa Bauchi, Gombe, Adamawa, har bodan Kamaru, ba mu da shi. Har yanzu daga Yola Numan zuwa shiga Yola Jalingo har zuwa Wukari zuwa Kalaba, Katsina Ala, ba mu da shi. Har yanzu ba mu da hanya daga nan zuwa Lokoja, ba mu da shi.
So cabinet nashi wanda Baba Buhari ya ɗauko, wanda ya believing da su da 'yan wanshi da sauran abokan siyasa, su ne suka rusa Najeriya, su ne suka rusa Arewa. Kasa Buhari ya ki wannan. Wallahi da 'Yar'Adua ya gama wannan drainage na River Niger na, we don't need anything. We don't, because 65 to 75% import kaya da ake kawowa Lagos, consumption din da masu sayan kayan da masu amfani da kayan a arewacin Najeriya ne suke. Masu sowa da kayan gabaki ɗaya, 'yan kasuwa jigo-jigo na Najeriya 'yan arewa ne. Amma ba mu da hanya, hanyar da ya fi kowane hanya ƙarfi da dakon kaya hanyar ruwa ne duk duniya. Shi sa ga Iran suke gadara da tsibirin hanyarsu. Don 65% na duniya Iran suke fitowa. Haka mu ma in an zo da zo da kaya har nan Lokoja, a ƙara buɗewa zuwa masu zuwa Kebbi, zuwa Sokoto, har zuwa Nijar 'yan wanmu, kaga an samu wannan. Mu ma a nan a ɗan rage kaya daga Lokoja, mu 'yan North East, a bi zuwa Makurdi, zuwa Ibbi, zuwa Yola, kaga har zuwa Maiduguri. Ba in aka 'yan North Central zuwa North West, Kano, Kaduna, su kuma daga nan Lokoja da ɗauka Minna an tafi. Sun zo sun cire wannan abin ɗin, an aje shi a gefe. Shi ɗan arewa burin shi shine idan ya shiga ya ga me ya zan yin nakasawa ne in rama ramuko ramuko ramuko. So abin da yake sa arewa baya cin gaba kenan. Ko ka duba gwamnoni mana, zaka ga wannan gwamnan ya shiga, shi dai ya tona ma wannan gwamnan asiri, a ni dai in kawo a ƙwace dukiyan wane, a ƙona wane. Abin da ya faru kenan zamanin Buhari. In ka duba enemy din, a'a, in ka duba a'a, malamin addini ya kawo a zuwa kashe wannan don aƙidan shi daban, a kulle makarantar wane aƙidansa daban a yi. To ina daga cikin abin da yake tarnishing image na arewa. Yanzu ka duba, ai in kana maganan gold, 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 gold a duniya, ba inda ya kai northern Nigeria. A Nigeria ma north, in ka duba Zamfara da Kaduna da Sokoto da Kebbi, yanzu ba su da wani initiation da su iya su je duniya su kawo machine da zai dinga tona gold ana burgewa. Amma gwamnan Lagos ne suka je suka haɗa kai da masu sa hannun jari, suka kawo kamfani. Ba su da gold ko tsini ɗaya a Lagos, amma wai za kawo kamfanin gold. Sun zo sun kawo minista ɗin, minista ya zo ya gama shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa kuma ya ce cin gaba ke so a Najeriya. Tun da Lagos ne kawo, je a sa a Lagos. Tukun 'yan arewa suke ce ba su yadda ba. Ina kuke ku da ba ku kawo wannan abin ba? Kun zauna kawai sai shagali kawai a Abuja, a koma gidaje a haɗa rikicin siyasa. Ba ku da concept, ba ku da concept. Kamar da arewa ne ake gonan shinkafa, amma inda ake packaging shinkafa a Lagos ne. Wai Kebbi da su gama noma da Zamfara da Niger da ina da kai Lagos ne a je a packaging. Garin kwaki arewa ne suke yin garin kwaki.
Rogo.
Rogo, thank you very much. Rogo shi na garin kwakin nan da ake faɗa. Rogo arewa ne ake yi. Taraba, Nasarawa, Kogi, Benue and other part of Kaduna State. Da nan Abuja. Ba yi ba. Lagos ta ɗauka, Ondo ne ko Ogun, gefen nebo na sun ɗauka suna yi. So wannan sai ka je ka ce wai federal government tana ɗauka komai tana kaiwa, tana ɗauka komai. It's our governors. Governors namu, they are not creative. Su sun ɗauka kaman financial power shine. A'a, if you don't have IQ, baka da intelligence, baka da basira, wallahi duk kuɗin ka banza ne. Mu sai dai a zo na ana habaici, a'a, za a karya wane, sai mun ga ƙarshen wane. In ka sa gwamno, in ka kafa gwamno, kana so ka controlling gwamno ɗin. It's not possible. In ka kafa gwamno, ka bar sa ya yi abin da zai yi. Amma a rikici a Kano akan wane da wane, sarki guda biyu, a gwamna guda biyu a Kaduna, a wane sai ya ga ƙarshen wane. In ka je Adamawa, in ka je ina ina, Jigawa, ko ta ina, mu sai kiyayya, sai kiyayya, sai ɓata juna, sai kiyayya. Bayan ga initiation Lagos tana abun nan. Yanzu ka duba abin da shugaban ƙasa ya kai Kano na rail na cikin city da za yi, wanda Buhari lokacinsa gwamnan Lagos suka inviting nashi. Lagos ne suka initiating nashi suka kawo. Amma yanzu kaga federal government ne suka ba ma Kano. Abba zai yi wannan abun. These are the kind of things da gwamnoninmu su dinga kirkirowa. Amma gwamnoninmu, abin da ya sa kamar da kake tambaya, mu ba muna gani kaman ba mu, a'a, gwamnoninmu ne su, they are too comfortable in their comfort zone.
To amma yawanci da sai ake ganin kamar yankin arewacin Najeriya Akwai shugabanci na dattawa wanda yake akwai ƙungiyar ta ƙungiyar tuntuɓar dattawan Arewa, sannan kuma akwai ƙungiyar dattawan Arewa, sannan ga ƙungiyoyin matasa. Kai kan ka jagoranci ƙungiyar matasa na ƙasa har ma da na Arewa.
Sosai.
Sannan akwai na majalisar matasan Arewa. A ƙungiyoyi ga sunan daban-daban, kuma kowanne suna da za ga suna ta faman da'awa ne, kuma sannan suna ta faman ikirarin ci gaban yankin arewacin Najeriya. Duk wayannan sun gaza kenan za a ce?
Eh, ba su gaza ba. Idan ka duba abin da ya kawo gazawan, yawancin wanda suke ikirarin ƙungiyoyin, banda su Ango Abdullahi, ai yawancinsu sun yi gwamna. Kamar Babangida Aliyu ya yi gwamna a Niger, sai ka tambaye shi lokacin da ya yi gwamna, yau ya nuna maka menene ya yi wanda za a gani a asibiti ko a security ko a cikin gari, ko me ya yi na Niger da za a gani. Kaga irin wannan, kamar shi former governor na Niger ɗin wanda yanzu senator ne, shi ma ɗan abun nan, shi ma haka, wanda ya bar yanzu, wanda ya Bago ya gaje shi, irin su me suka yi? Amma da aka ga su ne za su ce maka suna jagorancin ƙungiyoyin arewa. To su ba su yi komi ba. Idan suka zo media ko idan suka zo wajen gwamnati za su yi wani, ba za su iya faɗan gaskiya ba, tunda zamaninsu ba su yi ba. Eh, zamaninsu ba su yi ba. So amma na dattijai kan, muna da dattijai a arewacin Najeriya, muna da kishin masu kishin arewacin Najeriya irin su Baba Ahmed, all these people. Muna da malamai, muna da lecturori su Dr. Bashir from Dr. Bashir na ABU Zaria da sauransu, da Bashir Kurfi, all these su Professor Ango Abdullahi da sauran dai dattijai da muka sunansu yayi nesa da mu. Duk muna da dattijai. Duk wanda ya ce maka ba mu da dattijai a arewacin Najeriya, ƙarya yake yi. Babu wata community a duniya da za ta nuna mana dattijai. Muna da dattijai da tsofaffin fastoci da matasansu da malamai, shehinai, sheik, ustazai na ƙwarai, wanda idan suka fito da su yi, kuma sun yi, mun gani. An samu rikici tsakaninmu da 'yan wanmu na jihar, suwa suka je? Dattijai arewa ɗin ne suka je suka yi magana. Ko ka gani, idan irin wannan abun an sorting, an zo da yi munafinci batun America da me da me, su dattijan arewa ɗin ne suka bi a ƙasa a ƙasa suka yi suka sorting. Har America ta gane cewa abinda waɗansu ke faɗa na kashe Kristoci ƙarya ne. Biafra agenda ne. Mun riga mun san wannan, ana amfani a raba mana Hausa Fulani, duka wannan agenda ɗin ne. Suna amfani da NGOs a nan da aka ga Turawa kamar NGOs ne suna mai, a'a, duka ƙarya ne. Masu harkan Biafra ne suke sponsoring nasu, ga inda za ku yi, ku je America, ku je ku yi lecture, ku raba ma mutanen mu kai, ana abun nan wani harkan Hausa Fulani, waye ne Bahaushe, waye ne Fulani?
To yanzu misali ana kusan gargara ta batun zaɓen 2027 a yanzu, wanda ke kuma idan muka duba sha'anin harkar mulki da ake a Najeriya, mun koma tafarkin demokuraɗiyya, ba mulkin soja ake ba. Kuma duk wani abu da za a yi dole sai dai ku bi a demokuraɗiyyance duk wani ci gaba da kuke nema. Yanzu kana ganin me ya rage wa arewacin Najeriya su yi a 2027 da ke tafiye domin arewa ta fito daga cikin irin wannan kangi na matsaloli da koma bayan da take ciki?
Still ba mu da wanda ya kamata su gyara arewa kaman gwamnoni.
A yanzu haka.
Da president ne yake gyaran arewa, da 'Yar'Adua ya gyara arewa. Da president ne, ko sati ɗaya ne Murtala Muhammad in 200 days, ai watanni ya canja abin da muke ciki. Ai shugabanci idan kai policyn ka a rana ɗaya, duk wanne ya shekara ɗaya ce maka bai kawo impact ba, ko local government chairman ne, ka share shi kawai. Duk wani gwamnan da zai je muku ƙarya wai sai ya dawo na biyu, ƙarya yake yi. Ina baka misali ne, at least Yar'Adua ya kai wata 2 ina mulki. So ina baka, Allah ya ji kanshi da rahama, da wani zai yi, da Buhari ya yi, da shugaban ƙasa ne yake gyara, da a'a. Na ce maka mutane ne, mu da kanmu za mu gyara kanmu. Mu ne da zaɓo mana mutane masu kishi. Ai Sardauna sun samu cin gaba ba wai dai don Sardaunan ba ne. Yes, shi ne as a leader, amma cabinet nashi da ya kawo mutane ne masu kishi. Su Makaman Bidda, su Oda, su Tanko Joli, su Ishaya Audu, su Sunday Awoniyi da sauran manya-manyan mu na arewa, su Shehu Shagari, su Dan Masanin Kano, su Dr. Shatima Ali Monguno, su Kashim Ibrahim. Duk irin wa'innan mutane ɗin mutane ne masu kishin ƙasa.
Da aka kawo. Amma mu kaga gwamna kawai zai je paving way nashi, ya samu kuɗin shi Abuja, ya retire, zai je nema gwamna. Ba shi da kishin ƙasa, bai san darajar malamai ba, bai san darajar sarakai ba, bai san darajar al'umma ba. So problem namu gwamnoni ne. In muka samu gwamnoni masu kishin arewa, masu kishin state nasu, wallahi ko president ya ki ko ya so, a interest nasu suna haɗa kai. Ai yau idan ba a so wani ɗan banzan ɓarawo ko wane ne shi a arewacin Najeriya ya kunna ko ashana, in gwamnoni nan suna so za a yi. Idan gwamnoni suna iya sa shugaban ƙasa ya yi abu dole don interest nasu, me yasa ba su haɗu su zo da faɗa har gwamna yakan cire gari akan cewa ba za a taɓa implementing local government autonomy ba, amma bai iya cire gari ya zo ya gama shugaban ƙasa, mu fa mun ba mu yadda ba a zo a yi wannan abin babu akan insecurity na northern Nigeria da harkan talauci da aka ga mutanenmu muna dawowa daga Sokoto an cika daga kan tirela, mutum da ya kai sati ɗaya daga nan har kudu ina bayan tirela. In ya tafi kuma 'yan kudun su nakasa shi su kowane. Har yau a kudu ana kashe 'yan arewa. Mu ne kawai da mu ta tafiya. Har yau ina ga maka, har gobe ana kashe 'yan arewa. Kuma cin ba wai dai kashewa ma a yar ba, cin naman su ake yi. Wannan lokacin da ya zo da mu zo mu baku wannan report in the evidence.
Da kuma yanayin da ake sata ƙananan yara wanda kana ga arewacin Najeriya abin da sai karuwa yake.
Duka. Ana kullum ana yin shi, ana kashe waɗansu wanda suka yi sa a mai da su wani addini daban, a mai da su wani irin mutane daban. Manya ma ana sacewa, balantana ƙananan. Kullum ana yin wannan abun, kuma babu inda ake shiga da drugs kamar arewacin Najeriya. Ai ajandan su ne, ajandan 'yan kudu ne, tunda ba za su iya yakan mu da bindiga ba, bari su yaƙe mu ta inda mu da kanmu da mu dinga kashe kanmu. Kana gani wanne ya je kashe yarinya, yara da mamansu guda shidan nan, a banza ne abu ya sha? Ba haka ne kawai ba. Akwai in bai sha abu ba, akan brainwashing mutum, a ce mishi ai domin wannan haka ne, kuma wannan ne yake stopping naka sai ka yi haka. Yanzu jiya Kano, rana ido na ganin ido, yaron da bai kai shekara 18 ba ya soka ma mata wuka da 'ya'yanta, matan ta mutu, shi ma aka ƙona shi. Kaga mun yi asara biyu. Gashi shi matashi ne, ƙwaya ya sa shi ya yi kisa, an ƙona shi. To wannan abun yana faruwa arewa, all these things. Matasa, gwamnoninmu ba su iya cire riga su zo su ce ba su yadda ba. Duk moton da zai shiga, duk moton arewa da zai je kudu, sai an caje shi. Ka duban da ake walakanta 'yan arewa, a dake su, har masu aska ma ana ganin ka da aska kawai da ce maka kawai kai bandit ne. Masu yankan shinkafa, bayi, masu dan kira su bayi tun da harkan bayi suke yi a kudu ɗin. Shusha na aka gan shi da almarkaci sai a ce mishi wai bandit ne. Amma mu kowanne rana na haɗa baki da 'yan gwamnati da 'yan arewa ɗin da 'yan kudu, suna shigowa mana da makami. Sai ka gani kamar suna zuwa da kayan electronics ne ko kayan mota ne da sa a tankin mashin da dinga shigowa da shi. Kayan ƙwaya ana shigowa ana sayar mana shi araha araha domin a tunzura mu mu dinga yin wani hali na halin da bai dace ba. So sai gwamnoninmu sun natsu, sun gyaru. Amma ko waye ne yau, ko dan masanin Kano ne da ya dawo, ko Sardauna ne da ya dawo, ko Tafawa Balewa, in aka ba shi president na Najeriya, in dai gwamnoninmu ba masu kishi ba ne, ba su a gama kansu gaskiya, wallahi ba za mu samu tsaro ba, ba za mu samu mafita ba. Ka duba jiya ne ko shekaran jiya, dattijan arewa da House of Rep da Senator an yi taron Northwest Development Commission. A gwamnoni bakwai nan ba wanda ya zo. Because of what? Sun ga babu interest nasu a wajen. Interest na arewa, Northwest Commission ba tun da ba wani abu ne da Tinubu zai zo ya ba su kuɗi ba, an yi abu ne na cin gaban talakawansu. Ba su tura representative ba, su ba su zo ba. None of the governors attended wannan program, babban program, Northwest Development Commission, abinda tun daga ƙasa har sama zai taimake Northwest ne.
Amma kuma aka samu wannan Gaza.
Babu. Babu wani gwamna da ya zo wajen. Su Dr. Sheikh Pantami ne suka je wajen, suka je suka gama maganan su dai. So kaga irin wannan abin, babu wani da zai zo ya ga mana wai a'a, president an yi haka, an yi haka, president ya taka nan, ya taka nan. A'a, mu muka taka kanmu kafin aka taka mu.
To jama'a masu kallon mu, shirin Rigar 'Yanci kenan wanda yake zuwa muku da kanan gidan talabijin na Third Eye Africa TV, ko muna tare ne da Comrade Murtala Muhammad, Wato tsohon shugaban matasa na arewaci na Najeriya, kuma a yanzu haka shugaban dattawa na ƙungiyar matasan arewacin Najeriya, wanda kuma muke duba batutuwa da dama da ya shafi halin da arewacin Najeriya da kuma siyasar ƙasa ake ciki. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu duba batun yadda ake tunanin ko kuma ake ganin cewa siyasar Najeriya zai fuskantar wasu matsaloli, musamman ganin yadda ita kanta gwamnati ke ƙoƙarin mai da tsarin siyasa ta koma ta farki ɗaya. Wasu kuma suna ganin cewa wannan karan abubuwan za su canza, musamman ganin yadda ake ganin 'yan adawa, wato za a samu adawa mai ƙarfi wanda ke komai zai iya canza ga tsarin siyasar ƙasa. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Zaratan jami'an tsaron rundunar sojan Najeriya jarumai ne da suka samu horo, suka ƙware, suka sadaukar da rayuwarsu domin tsaron ƙasa da al'ummar ƙasa. Sun bar iyalansu, sun bar gidajensu, sun bar 'ya'yansu da 'yan uwansu, sun shiga daji domin yaƙar abokan gaba, saboda mu al'ummar ƙasa mu zauna lafiya. A saboda wannan babbar sadaukarwa na dakarun sojojin Najeriya, ya kamata mu al'ummar ƙasa mu ba su namu gudumawar ta addu'o'i da fatan alheri da fatan samun nasara akan abokan gaba, tare da kira ga hukumomi da su samar musu da wadatattun kayan aiki na zamani, haɗi da biyan su dukkan haƙƙoƙinsu domin su ji daɗin gudanar da ayyukansu na kare mutuncin ƙasa. Wannan saƙo ne daga gidan talabijin na Third Eye Africa TV.
To, barkanmu da dawowa cikin shirin na Rigar 'Yanci. Yanzu kam za mu ɗora da ka'in da muka tsaya. To kamar bari mu duba batun yanayin yadda ita kanta siyasar ƙasar take tafiya yanzu, musamman ganin cewa yanzu shekara ɗaya ta rage a kai ga zaɓe. Kusan za mu ce an shiga jajiberan zaɓe ma kansa. Tunda yanzu wannan shekara kusan ita ce. A ita za a yi komai, a ita za a yi fitar da shugabanni na mazaɓu, ƙananan hukumomi zuwa na jiha, na tarayya, a zo kuma a fitar da waɗanda za su yi takara dukkanin wato a guraren da kusan matsayin da za a zazzaɓa a cikin wannan shekaran za a yi. To a yanzu ana ganin yanayin yadda ita kanta jam'iyya mai mulki ta Bola Ahmed Tinubu, wato APC, ta ɗauki wani tsari na ganin cewa duk ta karya jam'iyyun adawa. Wato dukkanin gwamnoni an dawo an tattara sun dawo duk cikin jam'iyya mai mulki da a karya adawa. Wasu na ganin hakan wani illa ce ga demokuraɗiyya. Wasu kuma da suke goyon bayan gwamnatin suna ganin cewa ai ba wata illa ba ce, amma kai ya kallaci abin?
To, ka san ita siyasa kowa da irin salonsa, kowa da inda zai ba da result. Kamar da na ga maka, shi Tinubu ɗan siyasa ne fil azal, tun tashiwarsa ya yi senator, ya yi gwamna. So concept nashi dole ya zauna daban da sauran. Ita kuma dama siyasa lobby ne, ba intimidation ba ne. Idan negotiation ne, that is zantarwa da juna, muna magana cucucu ya za yi. To shi nashi concept ɗin da ya zo, negotiation style ya zo da shi, inda zai jawo gwamna ya zo, ko shi dai yana son ya ci zaɓe. Gwamna kuma ga abin da zan maka, ga abin da zan baka, ya rage maka. In abin da Tinubu ya ga maka ko abin da gwamnatinsa ya ga maka, in haka ne to ka shigo. So shi dama haka siyasan yake, inda ka fito kaman wasan ƙwallo ne, in ka so ka bar mutanenka complete, kai dai kar ka zarce abin da law na ƙwallo ya ce. Duk inda za a yi a yi, kai dai inda ka ci ƙwallo ka ci ƙwallo kawai. So irin style na Tinubu kenan. So in ka iya allonka ka wanke. To Tinubu yana ga ya iya allonsa, shine kaga yake wanke ma gwamnoni ɗin, ya rage ma gwamnoni ɗin su ma su iya wanke allonsu a state nasu. So wannan ba wani abu ba ne da za a ce ba kyau, sai dai idan baka iya ba ko kuma baka tare da Tinubu ɗin. Amma duk inda za ka yi, in dai ka iya hadda, da ka iya, ko a bacci ne, ko a kwance ne, ko a zaune ne, in dai ka iya allo, malam ya ce ka wanke. To kaga style na Tinubu kenan. Shi bai kima a ce ko ina ma fatinsa ba ne, shi dai yana so ya ci zaɓe.
Amma wannan ba ganin cewa abu ne mai illa ga demokuraɗiyyar ƙasa?
Eh, shi ma ita ma ɗin demokuraɗiyya ne. Tunda ba da ƙarfi ya jawo su ba, ba da duka ya jawo su ba, gwamnoni ne. Kaga na Taraba yana murna ya riƙe tsintsiya ya dawo. Sauran gwamnonin sun riƙe tsintsiya, na Kano ma haka, da jan hullansa ya dawo yana jin daɗi. So demokradiyya ne ta dawo da shi, ba da ƙarfi ba ne.
Tunda da ce ba demokradiyya ba ne, ai gwamnoni, gwamna Najeriya ko a duniya ba ƙaramin mutum ba ne. Da gwamnan ne zai yi kuka ya ce an sa shi bai yadda ba, kaga shi ne ce ba demokradiyya ba ne. Amma zai iya ya zama ga baki ɗaya one party ne. Me muke so mu talakawa, mu al'umman Najeriya, mu a bamu result? Hanya, asibiti, zaman lafiya.
Amma ana tunanin, ko kuma ce duk mun riga mun san duk wata demokuraɗiyyar da ka sani, muddin gwamnati mai ci kasance ba ta fuskantar wato adawa mai ƙarfi, to za ta yi abin da ta ga dama ne. A ƙarshe dai za ga su talakawa ne za su rasa wato abubuwan da ya kamata su samu.
Har yanzu ɗin nake ga maka, duka siyasan ne. Najeriya kuma ta wuce wani stage da ce mutum babu opposition. Alhamdulillah, wannan Najeriya ba Kamaru ba ne, Najeriya ba Senegal ba ne, Najeriya ba Niger ba ne da ka zo kawai ka sami mutum ɗaya. Idan ka kulle mutum ɗaya, akwai irinsa 'yan siyasa masu ƙarfi irinsa dubu a waje suna nan suna jiranka. Babu wani maluki a Najeriya da zai fito, ko shi shugaban ƙasa ne, ya ce ya fi kowa iya siyasa ko ya fi kowa manipulation. Kowa da irin nashi salon. Obasanjo ya zo da nashi, ya gama 8 years, yana so ya kawo third time, bai yiwu ba. Kaga is undemocratic. Da ya yi irin wannan ne, watakila da ya succeeding. So kaga Baba Buhari shi ma ya zo ya kawo nashi, an haɗa kudu da arewa, ya zo ya yi mulkin shi ya gama, babu, bai samu wani strong opposition ba, shi ma ya tafi second time. To kaga wannan ina da strong opposition. To style na Buhari bai zai succeeding mishi ba tunda yana da strong opposition. So the best thing da zai yi shine wannan manipulation din, shine wannan lobby din, shine hanyar da yake bi. So duka siyasa ne, tunda gwamnonin ba da ƙarfi aka jawo su ba, kuma ba da duka ba, sai dai ma da waiwai ma a ce an ba su kuɗi ne, kuma an ba su hanya. Kamar da yanzu gwamnan Kano gashi an ba shi metropolitan abun nan na city, jirgin tudu na cikin birni da za ta sace daga nan zuwa nan, duk abin da za kawo. So wannan wani style ne da koma wane ne yake shugaban ƙasa duk dai bi wani hanya a siyasance, demokradiyance, inda zai samu result haka yake. To style da Tinubu ma ya ɗauko kenan.
To ta wani ɓangare kake ganin cewa kamar adawa da za a fuskanta a wannan ta 2025 kake ganin cewa kamar zai sha bamban da abin da aka saba gani a baya?
Eh, adawan da zai sha bamban, dun babana Atiku Abubakar, Allah ya ƙara mishi lafiya, ba ƙaramin mutum ba ne a duniya, a Afirka, balantana a Najeriya. Ba mutum ba kanwan lasa ba ne da za a ɗauke shi wani iri. Yawwa, kuma shi kowane rana daɗa ƙarfi yake daɗa samu. Kuma adawan da da samu shine yanzu mutane an waye, ba irin da ba ne. Social media, mun zo shekaru age da kowa yanzu ya waye, babu ɗan ƙauye sai dai wawa. Mutumin da yake da kurmi, yake daji can, in network tana hannunsa is equal to mutumin da yake birnin Jidda, is equal to mutumin da yake New York. Tunda abin da yana faruwa yau ka sani, ka san tsarin komai, ka san inda gwamnati take tafiya yau, abin da yake faruwa, komai na duniya ina hannunka, sai dai idan kai wawa ne. So shi sa muke ce bana ba za a same ta. Don yanzu ba kaman da ba ne gwamnati zai ce kawai ka mun muku ruwa, da tambaye shi a ina. Mu gani, mu ba mu gani ba. Ko dan duk wani ƙauye a Taraba, an ka ga mishi abin da yake Sokoto, zai ce a ina ne Ilela, zai Google ya gani. Shin Tinubu yana hanyar Ilela din? Zai kira abokin shi a yi bidiyo a turo mishi, sai mu yi mu tura mishi sai ya gani. So shi sa muke ce wannan siyasan ɗin ba za a same ta a banza ba, ba za a same ta easy ba. Dole ne sai duka gefe biyu an tashi, an nema jama'a, an ma mutane aiki. Shi wanda yake wajen ya nuna ma mutane me suka yi, kuma me suke so su yi a ƙasa, me suke cikin yi a ƙasa. Shi mai nima ɗin, su Atiku ɗin, ai sun yi mulki su ma, sai su faɗa da me muka yi. Su El-Rufai ɗin sun yi, da me muka yi. Su Malami da sun yi, me muka yi? Mun samu kuɗi ne kawai muka giggina hotel, muka sassaya abubuwa, muka yi abubuwa, da me muka yi? Kowa ya fito, Amaechi duka sun yi, me muka yi? Me muka yi? Babu wani a cikin opposition da bai yi mulki ba. So yanzu ba kaman da ba ne za a zuwa ce a ai muka karɓa za mu muku haka, duka kowa ya yi mulki. So ya rage zaɓi, ya rage ma Mai shiga rijiya.
shiga rijiya.
Talaka ne Ka bi mai son ka, ka bi wanda yake son ka, ba kawai wanda kai kake so. Kawai kuna mammanna poster a gari, kuna sassa hula, kuna sassa riga, ba lokacin wannan abun ba ne. Mu samu mutum mai tausayin mu wanda zai taimake mu kawai.
To me kake ganin cewa zai zama kamar manufa ko kuma ce irin matsayar matasa a siyasar 2027? Ganin cewa idan ban manta ba, a baya kana ɗaya daga cikin ƙungiyar ka ta yi gwagwarmaya akan cewa sai an rage yawan shekaru ga matasa, wato yawan shekarun shiga takara, don ya kasance an shigo da matasa, saboda a da mun san cewa kamun ma Buhari ya zo, har ma da Buhari ya zo tenuwa na farko din, za a ga shekarun da ake barawa ga 'yan takara, za a ga matasa da yawa suna son dama, amma za ga shekarun su bai kai ba. Wannan gwagwarmayar da kuka yi na cewa a rage yawan shekaru ga matasa a shekarun shiga takara ya sa lokacin zamanin gwamnatin ta shuɗe Muhammadu Buhari ta yi wannan dokar ta fara aiki. To amma kuma duk da wani abin da aka riga kai, sai aka kama matasan ma ba su shirya ba ne, ko ba sun abin ya fi ƙarfin su ne, ko inda suka zaci abin ba haka ba ne, kamar matasan ma sun yi bacci.
Eh, gaskiya kamar da babanmu, Allah ji kanshi, marigayi shugaban ƙasa Buhari yake faɗi, akwai lokacin da ya ce ma "Nigerian youth are lazy." Waɗansu na ta magana, na ce, "No, it's true." Gaskiya ne, majority, yawancin matasanmu ba mu san abin da muke yi ba. Duk ya ka ga matasa da yawa suka samu mulki, sai ka ga suna misbehaving. Ka ce matashi me yanzu kai zaka iya gadara da former gwamnan Kogi Yahaya Bello? Ai matashi ne, bai cika 40 ba ya shiga, kuma ya zama 40 a cikin mulki. Me za ka yi ban da rawa a stage? Ka gani? Then akwai irin su matasa matasa ɗin da aka ga mutum ya zo yana bacci a National Assembly, babu wani abin da yake yi sai rawa, sai shan ƙwaya da sauransu. Then idan ka duba sauran matasanmu a street, za ka ga yawancin masu shan ƙwaya, masu misbehaving, sai su ce maka wai rashin aiki yi ne, talauci ne. Duk wanda ya ce maka talauci da rashin aiki ne ya sa mutane suka zama abin da suka zama, sai ka ga mushi a sai da yanzu babu engineers a Bangladesh kenan. Because akwai stage da ambassador, former prime minister nasu, lokacin da ya zo ya samu wani doctor, na manta sunan shi, a Saudi ake ba mu labari, komai nasu ya ɓaci, shine ya zo ya reviving, aka shiga noma, aka yanzu Bangladesh sun taso. To ba talauci ba ne. In talauci ne, da sauran part of Africa da ake mana propaganda cewa suna da talauci, da ba su fita sun nema abin da suke ciki ba, kamar Niger da Burkina Faso da sauransu da sauransu. Amma kaga yanzu duk sun reviving, sun fito. Orientation ne muke buƙata a Najeriya da arewacin Najeriya, kamar da president na Niger yake kullum ana orienting mutane, ana orientation. Kamar kwanan na ai mun tafi, mun je mun ma mutane matasanmu na party a other northern Nigeria kan a zo a yanka kati na APC. Ko kana yi ko ba ka yi, ka yanka, domin a nan ne za ka samu ka canja daga primaries, za ka canja wanda zai kawo maka matsala. Amma kun zo na kawai sai a je kawai 'yan siyasa ne su je su kakkawo mutanen su kawai su zo su zaɓa chairman na party, waye wa executive, delegate. Su delegate ne suke zuwa su zaɓa muku mutanen da gurɓatattu ai. Amma kai idan ka ɗauka sai member, to kaga a lot of them sai suka yadda aka ci gaba da yanka katin zaɓe na APC. Yanzu a Najeriya ga baki ɗaya ba wanda suka yanka katin zaɓe kamar 'yan arewacin Najeriya. Kaga which mean orientation ne, kuma muna gwadawa da mu yi taro orientation da mu ba mai yaranmu da taso daga Jigawa, Zamfara, Kano, Sokoto, Maiduguri, Yobe, Yola, a zo nan ba kuɗin moto, kawai wajen kwana, da zo a yi lecture a koma, mu je mu ci gaba da ilimantar da al'ummanmu a gida. So ilimi ne muke buƙata, ilimin kuma ba sai na zaman class ba, na gama kanmu gaskiya. Matasanmu yanzu da aka ga mutum ya samu free TikTok kawai sai zage-zage, ba ka da way forward. In ka ga mutum ya taso, ka zage shi, in ya yi mai kyau ka zage shi, in bai yi ba ka zage shi. Har da malamai an shiga ana kaskanta juna. To ina daga cikin abin da ya sa muka ce maka yawancin matasanmu suna bacci. Yawancin matasanmu da aka ga mutum degree holder ne, PhD, da aka ga mutum diploma, ya gama secondary school, da aka ga mutum kaman ya san abin da yake yi, amma ka ji kalamansa sai ka ji kalaman bai ɗauka ruwa ba.
To, kasancewa lokacin haram, za mu baka minti 1 zuwa 2 don mu ji wani saƙo na musamman kake da shi ga su kansu matasa na Najeriya da kuma sauran al'ummar ƙasa, musamman ganin cewa yanzu zaɓe yana da karatowa, wato kusan kowane ɓangare suna tunanin ina za su dosa.
To, ni dai muna fatan alheri a matasan Arewa. Mu ne matsalan kanmu ko mu ne mafitan kanmu. Mu ji tausayin junanmu, irin hali, irin makiya da muke ciki tsakaninmu. Ana haɗa baki, ana zuwa har America ana cewa mu muke kashe kanmu. Ana zuwa ana haɗa mu Hausa Fulani, an je an samu gurɓatattun Fulani a cikinmu, an samu gurɓatattun wanda suke claiming su ne Hausawa bayan ma ba su ba ne. Ba mu taɓa ganin su ba, suna zuwa suna dagula mana al'amuranmu da ba zai taɓa faruwa ba. Mu Arewa, Hausa Fulani uwa ɗaya uba ɗaya ne. Ba za taɓa rabawa ba, kamar da baka isa ka raba Nasara da Bayahude ba. Ba za, kai dangantakan Bahaushe da Fulani ya fi na Nasara da Bayahude. Dangantakan Bahaushe da Fulani ya fi na Pakistan da Larabawa. Yawwa. So dangantakan Bahaushe da Fulani ya fi na Japan da na Chinese. So dangantakan Bahaushe da Fulani na hasali ne, na jinsi ne, na addini ne, na Kur'ani ne. Ba wanda ya isa ya zo cikinmu ya raba mu, ko ɗan cikinmu ɗin ne ko na waje. Kuma insecurity da muke samu, insha Allahu, wanda akwai gurɓatattun Fulani a ciki, akwai gurɓatattun Biron a ciki, akwai gurɓatattun Tibaye a ciki, akwai gurɓatattun Kanuri a ciki, akwai gurɓatattun Nufawa a ciki, akwai gurɓatattun Jukunawa a ciki, akwai gurɓatattun Hausawan a ciki, akwai gurɓatattun mutane, kowa ina ciki, akwai Inyamurai a ciki, akwai Yarbawa a ciki abubuwan da yake faruwa. Yawwa, akwai gurɓatattun 'yan gwamnati da sojoji da sauransu a ciki. Insha Allahu ba wanda ya isa ya raba arewacin Najeriya. Arewanmu na Sardauna tana nan har abada. Insha Allahu Allah zai kawo mana zaman lafiya arewacin Najeriya. Arewanmu, 'yan arewa, a bar bacci, Najeriya nan akwai daɗi. Shan ƙwaya a bari, shan ƙwaya ba zai kai mu ko ina ba. Gwamnatocinmu kuma mu musu ladabi, iyayenmu, sarakanmu, dole mu bi sarakai. Dole mu ba mu da abun da ya fi sarakai. Mu bi limamanmu, wani harkan ɓangaranci da Izala, ɗarika, Shi'a, wane, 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 duka ya kamata kowa ya san bandur nasa. Arewa, Allah ya mana albarka, Allah ya gina mana Najeriyanmu, Allah ya daɗa haɗa kanmu da Krista da Musulmi na Najeriya. Kuma masu wannan gidan rediyo Third Eye Africa, Allah ya daɗa haɗa, Allah ya amfani da kuwa haɗa kan Najeriya da Arewa gabaki ɗaya. Allah ya mana albarka, albarka Annabi da Qur'ani.
To Allah ya tabbata mana da wannan addu'a mai matuƙar muhimmanci. To jama'a masu kallon mu, duka-duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Rigar 'Yanci na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Comrade Murtala Muhammad, tsohon shugaban ƙungiyar matasa na Najeriya, kuma yanzu haka shugaban kwamitin amintattu na dattawan matasan Arewa. Sannan kuma wato mai sharhi akan al'amura ne da kullum, kuma jigo a ita kanta wato sha'anin harkar siyasar ƙasa, wato musamman ma ita kanta jam'iyya mai mulki wato APC, wanda ya kasance tare da mu muka duba batutuwa da dama da ya shafi halin da Arewa take ciki, siyasar ƙasa, da kuma bayar da shawarwari akan irin matakan da ya kamata a bi domin a samu mafita. Da haka kwamar muna godiya da wannan lokaci.
Masha Allah, Allah ya bada nasara.
Amin. To a madadin kuma sauran abokan aiki waɗanda tallafa domin ganin shirin ya zo muku, ni Aminu Ɗahiru yan shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.